Ya isa ya yi magana a gefe ɗaya, kuma ga malamai na suna ta surutu, wanda kuma duk malamin da ka soka cikinsu shi kuma ya tashi don ya ba kai ne kariya. Yanzu kwanaki na ka samu wani yaro a Bauchi ya yi magana kan Kabiru Gombe da Balalau, ya yi magana akan Ahmad Suleiman. Sai ga Malam Kabiru Gombe na mai da martani, na kare kai ne. Babu irin zagin da bai ma yaron ba, ba irin cin mutuncin da bai ma yaron ba, ba irin zargin da bai jingina ma yaron ba, da an taba shi yana Kabiru Gombe. To kai kuma Kabiru Gombe, tunda an taba ka kaji zafi, ka manta a cikin watan azumin da ya gabata kai ne kake cewa shugaba Buhari a buɗe taskan Najeriya a fito da abinci. Kabiru Gombe, ka mance da wannan? In wancan yaro ne ƙarami kananka ne, kai Buhari tsaraka ne. Ana cikin azumi bayan la'asar, yin wa azumi ta kama jama'a, ka ce masu abu da taskar abinci, a kawo abinci. Me yake ga mutane kenan? Me yake so ka ce ma mutane, Kabiru Gombe? Cikin watan azumi bayan la'asar kusan ƙarfe 5 kana tafsiri, kana cewa Muhammadu Buhari abu da taskar Najeriya a kawo abinci. Shi kuma wannan ladabi ne? Ka ji zahi an ce ka ci kuɗi ko kana cin kuɗi, amma ƙarya. An ce ka ci kuɗin Tinubu, ka ci kuɗin Atiku, ka ce a kawo maka hujja ko ku haɗu kotu, ka faɗa a wani akawun aka sa, a hannu aka bayar. Amma kuma kai baka duba rashin ladabin da kai ma Buhari ba, baka duba kalmomin tada zaune tsaye da ka ta yi a Najeriya ba akan 'yan kudu, akan iyamurai, kana faɗa sun yi kaza, sun yi kaza, wanda wannan zai hasguɗa ya tunzura 'yan arewa. Wannan ma ladabi ne ga Buhari? Sannan kai ne fa kake cewa duk azumin Allah, duk watan azumi sai Buhari ya aiko maka da gayyata. Kai da kake da matsayin Buhari shugaban ƙasa, ko dai mai anguwa ya aiko maka da gayyata buɗe baki a gida ne, ai ya mutunta ka. Balle Buhari, kai kaɗai ne mai wa'azi, kai kaɗai ne malami, kai kaɗai ne mai baki. Tsoronka Buhari ke ji? To mutumin da zai aiko maka da gayyatar buɗe baki, kai da bakin ka faɗa, har kuma ka faɗi magana ta reni ga Buhari, ka ce wai wa'azi da kake yi a nan ya yi maka mahimmancin karɓa gayyatar Buhari. Tsakanin ku da Allah magana gaskiya ce? Ko kuna tare shi ne? A ce wa'azinka ya je da gayyatar Buhari, wanda yau Buhari na iya gyara ɓannan Najeriya cikin sakan ɗaya, kai ku wa'azin kana iya rayuwa ka gaba ɗaya ka ƙare ba gyara Najeriya ba. Allah na gyara da shugabanni irin gyaran da baya yi da Qur'ani. Qur'ani so nake ta kan mu yi kaza, kan mu yi kaza, kan mu yi kaza, amma muna nan muna yi. Amma yau da Buhari ya ce dokar hana fita ta tabbata, duk Najeriya ba za a fita ba. Kaga shi ba gaskiya ba ne ka ce mana wai tafsirin ka ya yi maka karɓa gayyatar Buhari. Wallahi ba gaskiya ba ne. Karɓa gayyatar Buhari ya yi tafsirin ka na azumi duka, wallahi tallahi. Dan kana aika faɗi kalma guda a wajen Buhari ta zama sanadiyar gyara Najeriya duka. Ta kuwa inda kake wa'azin kwata-kwata bai wuce cikin garin Kaduna ba, bai ma wuce masallacin ba, sai media ta zo ta yada ko ina aji. In ma an ji inda ake jin Hausa ne kawai za a ji bayanin ka. Najeriya dukan su Hausawa ne. Yanzu idan Buhari ya yi bayani ko ya yi umarni da Hausawa da wanda ba Hausawa ba, da musulmi da kafirai, duk doka za ta hau kan kowa. A shi kaga muhimmancin karɓa gayyata tai, ka samu daman zama da shi ka tattauna da shi, ya fi tafsirinka. Ina fata ku fahimci bayanin. Kada wani ya ce ai ya fifita tafsiri, ya fifita maganar Bukhari akan tafsiri. Ga yadda bayanin yake, kuma ka gane bayanin sai da kai sharri. To dan haka waɗanda suke zuga ko suka dasa wannan abu ga yaron nan Aminu Adamu Muhammad, na farko su ne masu wa'azin tunzura al'umma game da gwamnati, tun daga ƙungiyar Izala, ƙungiyar 'yan Buraza, ɗaiɗaikun malamai. Kuna ganin yadda Dr. Ahmad Abubakar Gumi Yake ta maganganun na reni. Ko baya bayan nan akwai wani da ake ganin abokinsa ne, an kama shi da tuhuma, ba irin maganar da bai faɗa ba na reni ga gwamnatin Buhari, ba irin maganganun da bai faɗa ba na reni ga jami'an tsaro, wanda baka da wannan haƙƙi na kai katsalanda cikin harkar gwamnati. Jami'an tsaro na damar su kama kowane irin mutum. Ina sauka daga mimbarin nan in fita nan ga DSS ko SS ko police, ce bala ana neman ka, mu dukkan kuna ba wanda ya isa ya hana tafiya. In ce saurari me suke yi. To da an kama wani mutum da tuhuma, a sai ka bari a yi hukunci. Sannan jami'in tsaro akan tuhuma gidan wane ne ba zai shiga ba. To da an haura gidan shi an kama shi, ku ji irin maganganun da ke ta yi na rene ga gwamnati. Ku ji huduban Malam Maso Sokoto ya kawo tarihin sai ma Buhari ticket a walakance na walakanta Buhari, talaka suka sayi maka ticket. Muna tsammanin magazu huɗu da gudun duniya a wajenka, sai muka ga an yi almubazzaranci wajen auren ɗanka. A lokacin Buhari ne aka ƙara ko aka janye tallafin gwamnati ga aikin hajji. Ya ta maganganu ana dab da fitar da 'yan takara. Wanda mai hankali zai iya sa alamar tambaya. Me yasa tun tenuwar farko ba yi wannan bayani ba? Me yasa tenuwar farko ta biyu ba yi wannan bayani ba? Sai shekarar ƙarshe da ake gani ita ce shekarar ƙarshe ga Buhari. Kuma ana dab da hitar da 'yan takarkari a kowace siyasa, a matakin shugabancin ƙasa, a matakin jihohi da sauransu. Sannan Farfesa masu ya fito yau irin maganganu. Ku ji abokanmu na Kano tun daga Bin Usman da sauransu, irin abin da suke faɗa game da gwamnati. Ka dubi Malam Kabiru Gombe ya zo wajen wa'azi da la'asar, komi ƙarfinka komi juriyarka, da an fara la'asar ka fara la'asar kai ba. Wallahi malam, da la'asar ta yi, duk wanda ke azumi ya yi la'asar, jira kawai ka ta faɗi. Tun tana cikin wannan yanayi na yunwa, ƙisa, ciki ya fara ƙugi, ka ce mai Muhammadu Buhari abu da taskar Najeriya kawo abinci. Wani sako ke so ka isa ga mutane kenan? To sannan 'yan siyasa, musamman 'yan adawa, kowace gwamnati tana da 'yan adawa, kowane fati yana da 'yan adawa. To sai ga 'yan adawa su ma sun yi ca sun samu abin da suke so. Duk wani ɗan adawa wannan maganar za ta burge shi. Cewa gwamnatin Buhari ba tausayi a cikinta. Ga matar Janar Muhammadu Buhari ta sa an kamo yaro ɗan ƙarami. Wai hada magana wai yana zai rubuta jaraba ta ƙarshe. Ina rubuta jaraba ta ƙarshe? Wanda ya rashin yanzu jami'a tana bari wanda ya sata jarabawa. Kana shekarar ƙarshe a kama ka da kayan sata jarabawa. Sai a ce kai to da shekarar ƙarshe ta Allah ko yayi bashi, ko yayi bashi ya ƙare. Saboda Allah ana haka. Ce wannan mutum yaro zai yi magana za ta zuga 'yan ƙasa. Ya yi magana rena manya, ya rena mata shugaban ƙasa, ya rena shugaban ƙasa, kuma a ce a yahe mashi. Alhali ko su malamai sun sani duk littattafan fiqihu na dukkan mazhabobin nan gaba ɗaya sun yi tsokaci akan shugabanci. Cikin tsokacin da suka yi akan shugabanci sun ce duk wanda ya fito fili ya zagi shugaba to a ladabtar da shi. Duk wanda ya fito ya yi suka ga shugabanci da shugaba a cikin jama'a to lallai a ladabtar da shi. Wani abu ba bako ba ne, wanda suka yi karatu malamai sun san haka. To irin su ne mutane na biyu da suka dasa wannan rashin ladabi a zuciyar Aminu Adamu Muhammad. Ha abin ya shige shi mai tasiri, ya shiga ɗaki ya yi abin da ya yi, ya yaɗa ma duniya. Sai kuma masu rajin kare haƙƙin ɗan adam, tun duk rashin mutuncin da mutum ya yi a matsayin shi na ɗan adam, wasu suna da damar su kare shi, wanda tsarin ne suke bisa gare shi wanda ba na addinin musulunci ba. Tsarin jahilci, tsarin wauta, tsarin jahilci, tsarin wauta akan yi suke. Kai kana da wani yanci da ka sani, sannan wani yanci kake da shi? Mutumin da ke biyayya ga Allah da manzon Allah yana da wani yanci da ya wuce bi Allah da manzon Allah? Sai kuma Masu aikin jari, masu aikin lauya, da magana ta taso lauya hito yana takama wai shi ya san kundin shari'a musulunci, wanda ya koyi da ake kama ruwa a sunnar manzo Allah bai sani ba. Wallahi tallahi mala, yadda annabi ke arola bai sani ba, aqidar musulunci bai sani ba, dokokin shari'a musulunci ma bai sani ba. Sai da abu da aka dan tsakulo mashi aka gaya mashi da ya amfani da shi a ce har a musulunci ma akwai kaza. Ba shari'a musulunci ya sani ba, shari'a ta mutane masu zagaya su yi ba haya, shari'a su ce ya sani. Shari'a da kullum tana neman canji, shari'a da kullum sashin tana warware sashi. A zo kan wani mai laifi, lauyan shi ya kare shi, ya kuma san mai laifi ne. So nawa aka yi wannan a ƙasar nan? So nawa aka shiryatar da bin doka a ƙasar nan? Kuma lauyoyin, masanan shari'ar, masanan dokokin su suka fara fatali da shari'a, abin nan, constitution din Najeriya. Mutum nawa suke kariya ba kan gaskiya ba? To amma sai su fito yin wurin ta faru kaza ya sa abin nan, kundin shari'a, kundin dokokin constitution na Najeriya da sauransu. Daga nan kuma sai 'yan jarida. Wallahi abin na ban haushi, kasance akwai 'yan jarida musulmi da dama, amma sai ana amfani da su wajen bata wannan gwamnatin Muhammadu Buhari. Sawa'un masu aiki ne ƙasashen waje ko suke aiki a gida ne, suna matsayin musulmi, sun san matsayin ƙarya, sun san sakamakon wanda ya ƙarya, sun san illa ba da labarin ƙarya, sun san umarnin Allah na cewa a yi bincike, amma ba ruwan 'yan jarida galibinsu, ba ruwansu. Ko dai biya ma wasu buƙata ko biya ma kai buƙata, ita ce gabansu. Yi ma Allah daidai ko saba ma Allah ba shine gaban mafi yawansu ba. To su ma 'yan jarida suna cikin wanda suka dasa ma wannan yaro rashin ladabi da rashin girmama manya. Sai kuma 'yan social media, wanda yanzu maimakon mu yi amfani da wannan dama da Allah ya ba mu mu yada addini, mu karantar da addini, sai ga kawai mutum ya buɗe gidan talabijin, duk abin da ya faru a Najeriya sai ya yi magana. Kuma ka duba tarihin karatun shi, shi ba ɗan jarida ba ne, amma ya shiga aikin 'yan jarida. Duk abin da ya faru a ƙasar waje sai ya yi magana. Siyasa ya yi magana, zamantakewa ya yi magana, matsalar ilimi ya yi magana, tattali ya yi magana, tsaro ya yi magana. To da Allah kai ya bani, me ka karanta ne? Abubuwan da kake magana a kansu, me ka karanta a cikinsu? Kai dai ba malamin addinin musulunci ba, balle a ce komi da ruwanka. Don shi addinin musulunci shakundum ne, ya magana kan komi. Wanda ya san addinin musulunci zai tsokaci kan komi. To kai ba malamin addinin musulunci ba ne. Mafi yawan wanda suka buɗe gidan talabijin suna yada labarai na social media, da kawai kila wa kalu suke yadawa, da kama su da laifi bai da wahala. To su ma irin wannan su suka taimaka wajen bata tarbiyyar wannan yaro da dasa masa rashin girmama manya. Ko mun sani, kamar da Ibn Taymiyyah ya faɗi, kamar da Ibn Qayyim al-Jawziyya ya faɗi, ya ce wallahi duk wata fitina, duk wasu yaƙe-yaƙe, duk wani tashin hankali da aka yi a tarihin duniya, sanadiyar sabon da ya haifar da shi rashin da'a ga shugabanni da kuma rashin haƙuri akan danniyarsu, in ma masu danniyar ne. Duk wani yaƙi da kaji an yi a tarihin duniya, da an yi da'a ga shugabanci, an yi haƙuri akan cutarwar shugabanni, in ma masu cutarwar ne, da wallahi ba su faru ba. Amma rashin biyayya ga shugabanci, rashin haƙuri akan abin da ke faruwa ɓangaren shugabanni, duk shi ya haifar da duk wani yaƙi da kaji da wanda ma baka je ba, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana walakantar da shugaba. Hadisi ingantacce wanda Imam Tirmidhi ya rawaito da At-Tayalisi daga Abu Bakra, manzo Allah ya ce duk wanda ya walakanta da shugaba cikin ƙasa, shi kuma sai Allah ya walakanta shi. Jama'a, ku taba jin wannan hadisin? Ha, kuna hara so na muka karanta wannan hadisi a nan. To annabi ya ce duk wanda ya walakanta da shugaba a cikin ƙasa, sai Allah ya walakanta shi. Shi yasa malaman salaf suke hana zagin shugabanni. Kuma kafin su annabi hana zagin shugabanni, ya ce zagin musulmi fasikanci ne. Kuma duk wata magana bakar magana, duk wata magana ta batanci zagi ne. Kaka ɗauki ta sai an cika baki an furza shine zagi. In ka faɗi magana mara kyau, Sannan kuma ka tuhumi shugaba da cin dukiya ko mata shugaba wanda ba da ita kake ba. Sannan wane ne cikin bai yake ba a Najeriya? A Najeriya ba mu da yunwa, sai wanda mutum ya sa kanshi cikinta. In kowa zai tashi nema, ba wanda zai rasa, sai dai wani ya samu kaɗan, wani ya samu da yawa. Amma ƙasa ce mai arziki, sai ka tsaya sai an kawo maka daga gwamnati, sai shugaban ƙasa ya kawo maka, ko sai gwamna ya kawo maka. Ga arziki na shimfiɗe a cikin ƙasa, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Kenan duk wanda ya kiba haramun ya ci. Ina ladabi, ina girma manya? Sannan ba da ita ake ba, da shi shugaban da mai gidan ake. Da ka ja Imam Muhammadu Buhari, ka yi haƙuri. Allah sa ka gama lafiya, Allah sa ka sauka lafiya, Allah ya maka jagoranci. Abin da ya rage maka, Allah ya maka tawfiki a cikin shi. Kuskure, Allah ya yafe maka. Dan uwanmu ne musulmi, yana da haƙƙi akan mu mai mashi wannan. Ko da ba wannan ba za ta yi wasu daɗi ba, ko da za su ce ai so yake a jawo shi, to har yaushe kuma za a jawo mu? Tun bana gwamnati ba a jawo ba, sai yanzu a ƙarshen gwamnatin so yake a jawo shi. To ba za a jawo ka ba. Wayannan da yake suka sun fi ka jama'a, to sai me da suka fi ni jama'a sun ɗora jama'a kan hanyar tsira? Ko mu da ke ci a yi da'a ga gwamnati don a zauna lafiya, so suka ɗora jama'a kan turbar gaskiya. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.